Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 25 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta mayar da hankali wajen ganin ta kawar da talauci a ƙasar. Ƙaramin ministan agaji da raya wato da rage talauci Tanko Sununu ne ya bayyana hakan a wata hira da Channels TV ranar Litinin. Ya ce sama da gidaje miliyan 2 ne suka nemi tallafin gwamnati, inda za a bayar da kuɗin kafin ƙarshen watan Agustan nan. Hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa RMIAFC ta sanar da fara aikin duba tsarin raba kuɗaɗen shiga tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Shugaban hukumar Muhammad Shehu ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a wani taron manema labarai a Abuja. Ya ce sake duba yanayin wato sake dubawar ya zama wajibi biyo bayan yanayin tattalin arziki da ake ciki a yanzu, da nufin samar da tsarin raba kuɗaɗen shiga cikin gaskiya, adalci da kuma daidaito. Rundunar 'yan sandan Kano ta yi holen 'yan daba 333 a yayin zaɓen cike gurbi da aka gudanar a ƙananan hukumomin Gari da Bagwai da Shanono. Kwamishinan rundunar Ibrahim Adamu Bakori ne ya yi holen 'yan daban a taron manema labarai a hedikwatar a jiya. Ya ce an kama wato an kuma ƙwato akwatunan zaɓe da kuɗi da ya haura naira miliyan 4 da kuma makamai. A nan kuma hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantu JAMB ta ce za ta gudanar da bincike kan mutane 6,458 bisa samun su da hannu wajen tafka maguɗin jarrabawar ta hanyoyin fasaha a lokacin rubuta jarrabawar a bana. Hukumar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa a ranar Litinin a Abuja, inda hukumar ta ƙaddamar da wani kwamiti na musamman mai ɗauke da mambobi 23 da kuma da za su yi bincike kan lamarin tare da miƙa rahoton cikin kwanaki 21. Hukumar daƙile safarar yara a Najeriya NAPTIP ta kama wasu mata 25 da ake zargi da safarar mutane a yayin da suke ƙoƙarin kai su ƙasar Saudiyya domin yin aiki. Hukumar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Litinin. Ta ce waɗanda za a yi safarar tasu zuwa Saudiyya sun fara ne daga shekaru 17 zuwa 43 kuma sun fito ne daga jihohin Kano, Jigawa da Katsina. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su.